والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na ilimin furu'a a cikin wannan littafi na Matnun Risala, wanda Fadilatu Sheikh Abu Muhammad Abdullah bin Abi Zaid Al-Qairawani ya rubuta, rahimahullahu ta'ala. Kuma wannan littafi yana bayani ne bisa ilimin fiqhu dangane da fahimtar al-Imam Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala da sauran almajirai nasa, wato malaman da suke tare da shi. Idan ba manta ba, muna babin da yake bayani dangane da rabon gado. Kuma a makon da ya gabata mun yi bayani dangane da wata matsala wanda ake kiranta matsala mushtaraka, gadon da za a samu waɗansu ba za su samu gado ba bayan an gama rabo, to sai a ce su je su haɗu da waɗanda suka samu, saboda ‘yan uwan juna ne, su raba a tsakaninsu daidai wa daida. A yau darasinmu na 74 za mu taki daga inda mala yake cewa: wa in kana man baqiya uktan aw akwatin li abwaini aw li abin wa ila lahunna. Idan ya kasance wanda ta rage ‘yar uwa ce ta wajen uwa ɗaya uba ɗaya, ko ‘yan uwa ne mata, ‘yar uwa guda ɗaya kenan. Idan suna da yawa sai a ce me? Sai a ce ‘yan uwa mata. Idan maza ne sai a ce ‘yan uwa maza, ba za a ce ‘yar uwa mata ba, saboda ‘yar ɗin babu jami'i. Idan ‘yar uwa ce guda ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, awa kawatin li abawaini aw li abin, ko ‘yan uwa ne mata, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, wa ila lahunna, to su za yi musu aulu. Shine wanda muka fara yin bayani. Saboda haka idan aka zo aka yi rabon gado a irin wannan wanda yake akwai ikhwatul li'umme, sai ya kasance wanda ta rage ‘yar uwa ce mace, ita ce ta rage, kuma uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, to ba yadda za a yi ta rasa gado, ba zai taɓa yiwa ba. Inda za ta rasa gado, to ikhwatul li ummin ma za su rasa gado. Saboda me? Taron maza da mata sun rasa gado, waɗanda suke su ne a shiƙa. Wannan kuma an bata ita kaɗai ce ko su biyu mata zalla, amma aka ce ba za su rasa gado ba. To yaya aka yi suna tare da maza suka rasa gado, sannan babu maza kuma dole a ba su gado? Ƙarshe ma malam ya ce u'ila lahunna, idan ma ka son ya kasa sai an ƙara musu, dole sai sun samu, saboda Qur'ani ya ambace su, suna cikin mutane bakwai din da Qur'ani ya ambata. Wadancan mutane bakwai mata masu gado, to Qur'ani ya ambaci ƴan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, ƴar uwa wanda take uwa ɗaya uba ɗaya da uba ɗaya, kamar yadda ya ambaci ƴar uwa uwa ɗaya. Ina fata an gane. To wala Allah ko an ji ba abin nan ba. Ina wani mai bayro? Ya kamata a rubuta. Misalin da kai ma ka rubuta mana, ko kana da wani bayro? To an zo ɗaukan karatun babu takarda, haka yake yi. Ina tsofin ma'aikata su yi aman takarda mana su raba wa mutane, in dai ritaya gaskiya ne. Matsala mushtaraka, Muka ce matsala mushtaraka ita ce mutum ne ya mutu ko kuma mace ce ta rasu sai ta bar mijinta, sannan ta bar mahaifiyarta, sannan kuma sai ta bar ‘yan uwanta waɗanda suke li'ummai sun haɗa uwa, sai kuma ta bar ‘yan uwanta waɗanda suke shaƙiƙai, uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Waɗannan mutane guda huɗu ko ɓangarorin gado guda huɗu su ta bari. Zaujin mijinta a cikin gado yana da rabin dukiyanta saboda ba ta da ‘ya'ya. Sannan kuma ta bar mahaifiyarta, mahaifiyarta tana da 1/6 saboda samuwan ‘yan uwa da yawa. Sannan ta bar ‘yan uwanta ta wajen uwa, yana iya yiwa mazansu da matansu. Ƙur'ani ya ce suna da 1/3, fahim shuraka'u fi sulusi. Sannan kuma ta bar ‘yan uwanta uwa ɗaya uba ɗaya maza da mata. To su wannan babu abin da za a ba su sai abin da ya rage, ana kiransu asibai. Ne ya kasa musu ‘yar remenda. To asalin matsala mun ce shida za a raba ta. Wato za a ɗauka shida shine yadda za a kasa gadon wannan mata wanda ta rasu. Mijinta yana da 1/2, shidan nan za a raba gida biyu, mijinta yana da rabi. Nawa kenan? Ya tashi da guda uku. Sannan mahaifiyarta tana da ɗaya a cikin shida, za ta samu guda ɗaya rak, saboda ɗaya sau ɗayan saman nan ɗaya zai bayar. Sannan yan uwanta li'ummai a nan za su tashi da uku cikin shida, zai zamo biyu kenan. To idan ya zamo biyu, ba abin da zai rage, saboda miji ya kwashi uku, uwa ta kwashi ɗaya, ‘yan uwa li'ummai sun kwashi biyu, kun ga shida ya tafi. Sai kuma ga ‘yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya, su kuma sun tashi a tutan babu. Yasa suka ce masa Sayyidina Umar su fa wannan abu ba su gane ba. Shine da aka zauna aka tattauna sai aka ce ai sun haɗa uwa amma kuma wajen uba sun rabu. To a hankalce waɗanda suka haɗa uwa da uba sun fi ƙarfi. Ai saboda ma sun fi ƙarfi ne shi yasa Qur'ani ya ce fali aula rajulin zakarin. Idan akwai asibi to abin da ya rage cikin gado shi yake baki. Wannan shine abin da annabi ya faɗa. To don haka yadda rabon ya gwada kenan ba su da komai sai dai su ci haƙuri. To amma da sahabbai suka tattauna sai suka ce waɗannan ƴan uwa uwa ɗaya uba ɗaya tunda sun kawo ƙorafi sun ce ƙaddara a ce ubanmu nan babu shi kwata-kwata. Don idan ka ɗauka ubansu babu shi kwata-kwata, kar ba ka manta waɗancan ‘yan uwansu ta wajen uwa da ka ba su biyun nan fa za su je su mannu da su. Kaddara a ce waɗannan ɗin ubansu daban-daban ne, ba su haɗa uba ba. Ina fata an gane. Ai sun haɗa uwa da waɗannan. To ya za a yi? To shine kai ya kulle. Sai aka ce maslaha mafi sauƙi da ‘yan uwa li'ummai da ‘yan uwa shaƙiƙai su haɗu su raba bisawiya. Inda annabi yana nan zai yanke hukunci ya ce ga abin da za a yi. To annabi ya bar duniya. An gane wannan? Mun yi bayani a darasinmu da ya gabata. Sai malam ya ce da za a kaddara wajen ‘yan uwa shaƙiƙai ɗin nan a samu ɗan uwa ne guda ɗaya, ko kuma ‘yan uwa ne da yawa waɗanda suke mu ɗauka ikhwatul li'abin, ikhwatul li'abin, ‘yan uwa ne ta wajen uba, su ma asibai ne, saboda haka za su tashi a tutan babu.
To amma su za su iya rigima kamar yadda uwa ɗaya uba ɗaya suka yi rigima? Ba za su iya ba. Saboda me? Saboda me? Eh? Su ubansu ɗaya ne gaba ɗaya, da waɗancan uwa ɗayan nan ma baran-baran suke. Wannan matan da ta rasu, ikhwatul li ummin, ‘yan uwanta ne ta wajen uwa, sannan da ‘yan uwanta ta wajen uba. Ai kun ga waɗannan anan ne, waɗannan anan, ba inda suka haɗu. Sai aka ce gadon na ikhwatul li ummin ne, ikhwatul li abin su ci haƙuri. Ba yadda za a yi a zuwa haɗa su da ikhwatul li ummin, saboda ba ta inda suka haɗu. Shi yasa a sama ya ce lam yushariku al-ikwata li ummin li khurujihim an wiladati al-ummi. To wa in kana man baqiya uktan aw akwatin li abawayn aw li abin wa ila lahunna. Inda an gane wancan, don kamar na yi ribijin ne. Mu sake dawowa. Wata mata ce ta rasu, sai ta bar mijinta, ta bar mahaifiyarta, ta bar ‘yan uwanta ta wajen uwa, ikhwatul li'ummi, mazansu da matansu. Sai kuma ta bar ‘yan uwanta mata waɗanda suke ubansu ɗaya, akhwatul li'abin. In ka ji an ce ikhwa, ana nufin ko maza ko maza da mata, haka duka haɗe, amma akhwatun mata zalla. To sai ta bar waɗansu ‘yan uwa mata, amma kuma li'abin. To wannan matsala akwai bambanci, ku lura. Mata ne fa waɗancan, ko maza da mata ne. An ce idan maza ne ta wajen li'abin ba za su yi cuɗanya da li'ummin ba. To amma akhwatun li'abin anan kuma za su yi tsiya, duk matsalan za ta kasa. Shi yasa ya kawo maganan haulu ila lahunna. Saboda haka in kun rubuta, matan da ta rasu ta bar mijinta, yana da nawa cikin dukiyanta? Yana da rabi. Saboda me? Saboda ba ta da 'ya'ya. Ta bar mahaifiyarta, tana da me? 1/6. Saboda me? Saboda 'yan uwa. Ita uwar akwai 'ya'yanta, sawa'un za su yi gado ne ko ba za su yi gado ba, suna cillata daga 1/3 zuwa 1/6. Inda ba za su yi gado ba kuma za su yi illa ma uwarsu shine idan uba yana nan. Mutum ya mutu ya bar babansa da mamansa, ya bar ƴan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya. To waɗannan ƴan uwan nan za su yi illa ma uwarsu, ba za ta samu 1/3 ba sai 1/6. Sannan sai sun yunƙuro kuma sai uban mamaci ya toshe su. Can sun yi tsiya ma uwarsu, nan kuma ubansu ya musu tsiya. Ina ba ta an gane. Eh, ok, mu dawo kan wannan. Mijinta yana da rabi, mahaifiyarta tana da 1/6 saboda samun ikhwatun, akwai yan uwa. Sannan ikhwatun li ummin suna da nawa? Suna da 1/3. Ikhwatun li ummin a kullum rabonsu guda biyu ne rak, ka haddace, ko 1/3 in suna da yawa mazansu da matansu, ko 1/6 idan an samu ɗaya daga cikinsu, sawa'un namiji ne ko mace. Wannan rabonsu kenan kwata-kwata. Kuma ɗaya na koransu, jika na koransu, mace ma za ta fatattake su, mace ma za ta fatattake su ta hana su gado. To balle kuma uba. Ina ba ta an gane. To sai akwatul li abin, ‘yan uwa mata ta wajen uba, su kuma sai ga sunan. To yadda matsala take a ƙa'ida na Alkur'ani, idan aka samu uktun ita kaɗai tana da rabin dukiya.
Idan su biyu ne ko fiye da haka, suna da as-sulusani, biyu bisa ukun dukiya, haka ne? To ku rubuta as-sulusani, suna da biyu bisa ukun dukiya. Duk gadon da aka ce wane yana da kaza, to sai an fitar masa da rabonsa, ko ta halin yaya. Don in Kur'ani ya faɗa, to sai an fitar masa da rabonsa, ko da loyal common factor ɗin ya ki ba da lissafin, dole ya bayar. Wannan shi suke kiransa aulu, dole ya bayar, saboda Kur'ani ya riga ya bayar. Amma in aka ce wai remainder ne, to sai yadda Allah yi da shi. An gane matsalar ko? To yanzu a nan muna da 1 over 2 da 1 over 6 da 1 over 3 da 2 over 3. Ina fata yan boko suna sauraro na. Mijinta yana da rabin dukiyanta. Ok, to a nan nawa ne za mu samu LCM din? Kima shida ne, ba wani bambanci, shida. Amma shidan ba zai rabu ba. Bari ku gani. Biyu cikin shida. Zai shiga sau nawa? Sau uku, rabon mijinta kenan, tunda nisfu zai samu uku. Shida cikin shida sau ɗaya, rabon mahaifiyarta kenan. Uku cikin shida sau biyu, rabon ‘yan uwanta ta wajen uwa kenan. To sai kuma ga biyu bisa uku. Uku cikin shida har ila yau, haka za ka yi, zai ba da nawa? Biyu. Sai ka ce biyu sau biyun saman nan na ‘yan uwa mata, zai ba da nawa? Zai ba da huɗu. To ka ɗauko rabon mijinta uku, ka tara da rabon mahaifiyanta ɗaya, ku dinga lissafa mun. Ka haɗa da rabon ‘yan uwanta ta wajen uwa biyu, ya zama nawa? Kun ga shida ya ƙare. To amma saboda Kur'ani ya ambaci rabon waɗancan, dole sai an takura. Saboda haka sai ka ɗauko huɗu kuma ka ƙara akan shida, ya zama nawa? To wannan matsala sai a ce daga shida alat ila ashara, daga shida ta koma 10. Shi yasa in ka tashi rabon gado, ka zo da farko da ka kasa, sai ka ce wane ɗauki naka ka tafi, to za ka yi ciko. Wata matsala sai ka yi ciko, tunda wani kana ce masa ya tafi, daga a hanya ma zai fara murkusa abinsa. To zanen daga baya kuma ka zo ka ce masa ya amai, to ba haka. Ya za wanda suka san kan abu sukan ce sai sun gama rabo tukuna, an fitar da ita a cikin takarda, babu matsala, sai ya ce to a kasafta. To kun ga an samu aulu a nan. Ok, in har an gane wannan, bari muku tambaya. Maimakon akhawatun li'abin, sai aka samu uktun li'abin, yan uwa mata ta wajen uwa, sai aka samu yar uwa mace ce ita kaɗanta. Mace ce ta rasu ta bar mijinta, ta bar mahaifiyarta, ta bar yan uwanta ta wajen uwa, sannan kuma ta bar yar uwarta ta wajen uba ita kadai. Ya za a raba dukiyar? My question to you, ya za a raba dukiyar? Bismillah. Ina tsofin ma'aikatan banki? Wato kowa yana jin tsoro kar ya ce to a ɗan ƙoƙarta mana, ni ma a taya ne. Eh, a ɗan ƙoƙarta. Shi yasa wani lokaci muke son mu samu waɗansu tsofin alƙalai a kusa da mu. Kuma ba samu tsofin alƙalai ba, a samu tsofin principal. Ina principal ɗin Nasarawa? Bai samu zuwa ba. Eh, malam bai zo ba ko? To mace ce ta rasu ta bar mijinta, ta bar mahaifiyarta, ta bar ikwatun li ummin, dama rubuta yake, in ka rubuta zaka fi kiyayewa. Sannan sai ta bar uktul li abin. To a nan mijinta yana da rabin dukiyarta, mahaifiyarta tana da 1 bisa shidan dukiya, ikhwatul li ummin suna da 1 bisa uku. Waɗannan duk ba mu canza su ba, in kun duba za ku ga suna nan. Sannan uktul li abin ita kuma tana da rabi. To asalin dukiyan shida ne, amma akwai aulu, saboda miji zai zo ya ɗauki rabi, kun ga uku kenan. Mahaifiya za ta ɗauki ɗaya a cikin shida, kun ga ɗaya kenan. Ikhwatul li ummin za su ɗauki kashi wato ɗaya a cikin uku, ya zama biyu kenan. Sannan uktul li abin Idan ta zo ita kuma za ta ɗauki ita ma rabi, zai zama uku kenan. To idan ka uku ka tara da ɗaya ya zama huɗu, ka tara da biyu ya zama shida, ka tara da biyu ya zama nawa? Ɗaya, shida, bakwai, takwas. Saboda haka aulun an samu takwas kenan. Saboda haka idan ita kaɗai ce, aulun zuwa takwas ne. Idan su matan suna da yawa, aulun zuwa 10 ne. Wannan shine. Na'am. Wa in kana min qibali al-ummi, to bari mu dala turawa gaba. Idan kuma an samu ta wajen ɓangaren uwa akun wahidun, dan uwa guda ɗaya, au uktun ko ƴar uwa mai rikici kenan, lan takun mushtaraka. Wannan matsala ba za ta zama mushtaraka ba. Nan ba a ishtiraki a nan. Lan takun mushtaraka wa kana ma baqiya lil ikwa in kanu dhukuran aw dhukuran wa inatha. To sauran na yan uwa ne. Misali, mace ce ta rasu, domin mushtarakan zai fito mana fili a wannan misali. Ta bar mijinta, ta bar mahaifiyarta, ta bar akun aw uktun li ummin guda ɗaya. Ina fata an gane. Sai ta bar ikhwatun ashiqa, wato yan uwanta shakikai. To a nan mijinta yana da rabi kamar yadda muka faɗa, mahaifiyarsa tana da 1/6, saboda yan uwan nan sun taru sun yawa. Ta ɓangaren ta akwai guda ɗaya, sannan ta ɓangaren uban da uwan har ila yau akwai guda nawa, suna nan da yawa. To dole za su tura ta ita ummun 1/6. An ƙara mun takarda ne, sai ku da ka ƙara mun takarda, ku ya kamata ku riƙe takardan kuma. To ikwatul li akul li ummin ko uktul li ummin tana da nawa? 1/6. Daman na faɗa, in suna da yawa 1/3, idan mutum ɗaya ne 1/6. In ko ba haka ba to babu gado, babu gado kwata-kwata. Suna da 1/6. Ikhwatun ashiqa, yan uwa ke kaifa suna asibai ne, remember. Saboda haka wannan matsala ita ma shida ce. Miji zai zo ya ɗauki uku, uwa za ta ɗauki ɗaya, akul li ummin aw uktun li ummin za su ɗauki ɗaya. Idan an hada ya zama nawa? Ya zama biyar. Saura nawa? Saura guda ɗaya ɗin nan. To ashiqa dukansu ko sun kai 100 ne za su tashi da rabo guda ɗaya, shine za su raba tsakaninsu. Amma ku lura, akul li ummin ko uktul li ummin su kaɗansu sun tashi da rabo guda, su kuma waɗancan ashiqa sun tashi da guda ɗaya. To nan ba yadda za ka yi ka zo ka ce ke ko kai li ummi dawo da ɗayanka ku haɗu da ashiqa domin su samu, ba zai yi ba. Saboda me? Saboda su asibai ne. Haka annabi ya ce abin da ya rage shi za a ba su. Shi kuma Kur'ani ya yi natsi a bisa rabonsa. Amma waɗannan taron su kuma Kur'ani bai yi natsi a bisa rabonsu ba, sai da ya watsa su tukuna. Da fatan an gane. Ko ba ka ba ne mala yaya? To abin da mala yake so ya faɗa mana dama a nan babu ishtiraki. Tunda akwai ishtiraki sai a ce haba, ya za a yi uwa ɗaya uba ɗaya sun samu kaso ɗaya za su raba tsakaninsu, sannan shi kuma li'ummi ya ɗauki guda ɗaya shi kaɗansa. Kun ga idan suka dawo sai su ce ƙaddara ubanmu sokekke ne, shin li'ummin nan ba mu haɗa uwa da shi ba? Za a ce kun haɗa uwa da shi, haka ne kun haɗa. Amma mushkila shi da yake li'ummi ne a ware yake, sai Kur'ani ya ce ga rabon da za a ba shi, ko kuma a dunkule sai Kur'ani ya ingiza ko waje ɗaya. Shine mushkila. To mafiya yawa za ga mutane suna tunani da irin dukiyar da ake bari a nan ɓangaren wanda yake bai ta kara ya karya ba. Mai yawa ɗauki naira 10,000 a ce ga Shakikai za su raba lizzakari mislu hazzil unsayni, su kuma su 15 ne, maza 10, mata su 5. Ba kaga nawa za a raba kenan? Za a raba gida 25. To naira 10,000 aka raba gida 25, za su tashi da naira nawa nawa ne? Wannan ana maganan masu miliyoyi ne, da yiwa miliyan 600 ne. Kaga in dukiyar miliyan 600 ne, bari in ɗan kawo wani misali haka, domin saboda ina ganin waɗansu su gane. Ba mun ce za a raba dukiyan kashi shida ba, to sai aka samu dukiyan miliyan 600 ne. To idan za a kasa dukiya miliyan 600, mace ta rasu ta bar miliyan 600, to mijinta yana da rabi, miliyan nawa? 300. Mahaifiyarta tana da 1 bisa 6, miliyan nawa? Miliyan 100. Ɗan uwanta li'ummi ko ‘yar uwarta li'ummi za ta tashi da 1 bisa 6, miliyan nawa? Miliyan 100. Sannan sauran waɗannan shakikai guda 15, waɗanda suke mazansu 10, matansu 5, su ma za su tashi da miliyan 100 divide by 25. Sannan maza su da wasu da to miliyan 100 aka raba gida 25, ai za su samu mai kauri. To kai kar ka ɗauka cewa kullum ana lissafi kana ce to irin wannan gadon da muke gani ake fari, ba irin wannan ake magana ba. Ko irin wannan ne ma ga yadda za a yi. Shi yasa wani idan ya zo ya gani, kafin ma a yi nisa zai ce ni fa na yafe, rabo na na bar muku. Ana samu haka ko ba a samu? Sai ce rabo na na bar muku saboda me? Saboda ya san abin da mahaifinsa ya mallaka, ya san komai. Zai ce don Allah ku, ana ce za a tattara gado, zai ce don Allah ku je ku yi, ni na yafe, ku bar ni kawai. To babu ko kobo ne, babu kuɗi ne. Amma inda kuɗi, la haula wala quwwata illa billah. Ai ba mai haƙuri. Allah kyauta. Allah kyauta. Na'am. Wa in kunna nisa'an, idan kuma mata ne zalla li abawai ne ta ɓangaren uba, aw li abin ko ta wajen uba, wa ila lahunna, nan ma za a yi musu aulu. Saboda haka mutumin da matan da ta rasu ta bar ainihin mijinta, ta bar mahaifiyarta, ta bar ainihin akun li ummin, sannan kuma sai aka samu uktun li abin. Ku lura, duk inda muka ambaci uktun li abin, shakikiya tana iya wakiltanta. Da yake muna maganan uktun li abin ne, shi yasa a can baya ambaci shakikiya. To don haka a nan yadda za a zo a yi rabon gadon, mijinta yana da 1 bisa 2, mahaifiyarta tana da 1 bisa 6, sannan akun li abin li ummin yana da 1 bisa 6. To ita kuma uktun li abin fa tana da 1 bisa 2, tana da 1 bisa 2. To nan ma dai duk shidan shine zai raba, wato miji yana da 3 a cikin 6, uwa tana da 1 a cikin 6, ɗan uwa li ummi yana da 1 a cikin 6, sai dai kuma ‘yar uwa li abbe ita kuma tana da nawa? Tana da 3 ne, ai rabi ne, annisu take da shi saboda ita kadai ce. Kun san idan babu ya akwai ‘yar uwa wanda take shakikiya ko li abiya, kamar mai gurbinta take yi, shine mushkila. Saboda haka tana da 3. In kun duba za ku ga abin da zai ba mu 3 a tara da 2 ya zamo 5, a tara da 3 ya zamo 8. Alhali kuma mun ce za a raba dukiyan kashi 6 ne, saboda haka an samu aulu daga 6 ta koma nawa? Ta koma 8. To haka ma idan ka sa wato ‘yan uwa guda biyu ne li'abbi ko fiye da haka, to zai baka sulusani. Sulusani abin da za a samu aulun ƙari shine guda 4, kamar yadda muka buga wancan misali. Allah ya taimake mu. Wannan kenan. Wala akhu lil abi, dan uwa ta wajen uba, sun hada wato sun hada uba ne da mamaci. Ka shakiki, kamar shakiki ne fi adami shakiki, idan babu shakiki, illa fil mushtaraka, sai dai a cikin matsalan mushtaraka, sai dai a matsalan mushtaraka. Shine wanda muka yi bayani ɗazu-ɗazu, dalilin da ya sa na sake maimaitawa kenan.
Duk matan da ta rasu ta bar mijinta, ta bar mahaifiyanta, ta bar ƴan uwanta li'ummai, sai ta bar ƴan uwanta shaƙiƙai. Ta bar ƴan uwanta shaƙiƙai. In aka zo aka raba gado, to ka duba ka gani ka kaf gaba ɗaya gado ba zai rage ba, abin da zai rage. Saboda haka ƴan uwa shaƙiƙai ba su da komai, abin nan ƴan uwa li'abbai ba su da komai. Shine bayanin da muka yi can ba. Idan da shaƙiƙai ne sai su soke ubansu. In suka soke ubansu sun yi tarayya da waɗancan ta wajen uwa, to ba za su basu su tafi da rabansu ba, za su raba tsakaninsu. Amma in li'abbai ne, in suka soke ubansu to koransu ma za a yi fata-fata don babu dangantaka. Ina fata an gane. Na ga wani mai mata ɗaya na ta tunani ya rasu ta ina zai kamo. Allah sarki, da mata guda ɗaya kana ta tunani ta ina za a kamo. To an kai mata uku kuma ya kenan? Ko an kai biyu? A ce kana da biyu da yaya sun kai 10, ga 'yan tirani kaman guda 7, ko mafiya yawansu daga ƙauye, wanda sai sun hana ka bacci da daddare saboda tsabanci. Mutanenmu na ƙauye zai kuyi haƙuri. Na'am. Wabnul akhi, dan dan uwa, kal aki kaman dan uwa ne fi adamil akhi, wajen rashin dan uwa, kana shakikan aw li abin, shakiki ne ko li abi. Amma ya kamata mu gane, idan akwai dan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, uba ɗaya bai da bakin magana. Ina fata an gane. Li abin, dan uwa ta wajen uba yana da bakin magana ne idan babu uwa ɗaya uba ɗaya, shine zai gado. Ku bar ƴan uwa ta wajen uwa, su wannan ba a dakana su, shi yasa muka ajiye su a gefe. Don kar ka zo ka ce idan akwai uwa ɗaya uba ɗaya, uwa ɗaya ba zai gado ba, uba ɗaya ba zai gado ba, za ka yi rudu. Don Kur'ani ya ambaci uwa ɗaya, in ka fitar da su to ka soke aiki da Kur'ani. Amma uba ɗaya bai ambace su ba, sai suka bata cikin ribibi. Saboda haka in akwai ɗan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, to a wajen gado uba ɗaya bai da bakin magana. To sai aka samu shi uwa ɗaya uba ɗayan nan ashe yaro su ɗansa ne yake nan. Ɗan ɗan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, sannan kuma sai aka samu ɗan uwa uba ɗaya, to wa zai gado? Wa zai danna wani? Wa zai danna wani? Ɗan ɗan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya shine zai danne. Eh? To ai shi ɗan uwa ta wajen uba da idan ya zo zai ce kai yaro, idan da ubanka yana nan shine zai hana ni, amma tun da babu ubanka tafi daga nan. To ai an gane Hausan ko? Eh, shine yanzu ake mana magana. Don haka idan aka samu a cikin gado mutum ya rasu sai ya bar ɗan ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, kuma ya bar ɗan ɗan uwansa uba ɗaya, wa zai gado? Eh? Ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya shi zai yi gado akan ɗan ɗan uwansa uba ɗaya. Saboda haka ɗan ɗan uwansa uwa ɗaya da uba ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, ya kore ɗan ɗan uwansa uba ɗaya. Ina fata an gane. Kuma kun san maza ne su ne suke tafiya akan haka. Eh, maza ne suke tafiya akan haka. A can gaba zai ambata mana mutum ne ya mutu sai ya bar ‘yar ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, ya bar ‘yar ɗan uwansa uba ɗaya, ya bar ‘yar ɗan uwansa uwa ɗaya. Waye bai gado? Yaya na ji an yi mut? An fahimci tambaya ta? To jama'a, mutum ne ya rasu sai ya bar ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, sai ya bar ɗan uwansa uba ɗaya, sai ya bar ɗan uwansa uwa ɗaya.
Kun ga dukkansu yan uwa ne, babu kowa. Ya mutu ya bar ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya guda ɗaya, ya bar ɗan uwansa uba ɗaya guda ɗaya, ya bar ɗan uwansa uwa ɗaya guda ɗaya. Waye mai gado? Eh? Uwa ɗaya uba ɗaya. Uwa ɗaya uba ɗaya da uwa ɗaya. Eh? To mala ya haya ce banda uwa ɗaya. Ai don ai abinda nake magana shine ɗan uwa uwa ɗaya ko ƴar uwa uwa ɗaya, babu wanda ya sai kore su daga gado sai iyaye ko yaya. Saboda haka mutumin da ya mutu ya bar ɗan uwansa uwa ɗaya, ya bar ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, ya bar ɗan uwansa uba ɗaya, masu gadonsa ɗan uwansa uwa ɗaya da ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya. Ɗan uwansa uwa ɗaya yana da 1/6. Ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya yana da abin da ya rage. Saboda haka dukiyan idan miliyan 6 ne za a raba gida shida, shi wannan ɗan uwansa li'ummi zai zo ya ɗauki miliyan 1, saura nawa? Saura miliyan 5. Shine uwa ɗaya uba ɗaya zai zo ya tattara. Uba ɗaya kuma sai kallo. An gane wannan? To shine ne ya tambaya, ai ban bar ku ba. Ban bar ku ba. Mutum ne ya mutu ya bar ‘yar uwarsa uwa ɗaya uba ɗaya, ya bar ‘yar uwarsa uba ɗaya, ya bar ‘yar uwarsa uwa ɗaya. To waye mai gado a nan? ‘Yar uwarsa, ‘yar uwarsa uwa ɗaya uba ɗaya tana da gado? Nawa za a bata? Rabi. ‘Yar uwarsa uwa ɗaya nawa za a bata? 1/6. Waye sai kore ta? Ai ba wanda ya sai kore ta. Bambancinsu da wancan, waɗannan mata ne na ambata. To, ‘yar uwarsa uba ɗaya ita kuma mai rabonta? Eh? Akwai ta, ai akwai shakikiya. Shakikiya ta ɗauki nawa? Ta ɗauki rabi. Saboda haka ‘yar uwa li'abiya za ta ɗauki 1/6, takmilata sulusaini. Asali ba tambayan da nake so ku bani amsa ba kenan. Mu ajiye wannan. Mutum ne ya rasu sai ya bar ‘yar ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya da ‘yar, wato mace kenan ko, na ɗan uwansa uwa ɗaya da ‘yar ɗan uwansa uba ɗaya. Waye mai gado? Eh? A'a, ai dama wanda ya mutu din kawai waɗanda aka samu ‘yar mace ce, amma ya ce ga ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya. Sannan aka sake samun wata mace, ake ‘yar ɗan uwansa uba ɗaya ne. Sai aka sake samun wata mace, ake ‘yar ɗan uwansa uwa ɗaya ne. Malam Kabiru, ka motsa mana. Ko biki ya danne ka? Ehe? Wane ne mai gado? Dukansu za su yi gado? Eh, kaga na fara su sannan sai na ji wani kaikayi haka.
Ya ce dukansu za su yi gado. Saboda me? Saboda ka kwatanta da ‘yar uwa uwa ɗaya uba ɗaya, da ‘yar uwa uba ɗaya, da ‘yar uwa wanda take uwa ɗaya, alhali akwai bambanci. Mun zauna abin mamaki, duk waɗannan da muka ambata ba su da gado, dukkansu ba su da gado. Yasa tambayar da na zo abin na yi wannan fa ana faɗa maka ya ce, ai bintul aki ba ta gado, balle bintul ukti. Misali, bintul aki ba za ta yi gado ba. Ibnul aki ake magana, namiji shi yake gado, namiji shi yake gado. Idan kaga ta zo ta yi gado jikoki, to sai dai ya kawo ya san musu. Ai namiji ake magana. Amma ita bintul akhi ba fa bintul ibni ba ne, akwai bambanci. Ai kaga bintul ibni za ta yi gado, amma bintu bintu bintul ibni ba za ta yi gado ba har abada. Jikarka mace ta wajen ɗanka namiji za ta gaje ka, amma jikarka mace ta wajen ‘yarka mace ta wajen ɗanka namiji ba za ta yi gadonka ba. Allah ya sa da yana gane Hausar. Na'am. To shine a nan mala ya ce wal akulil abi, dan uwa ta wajen uba ka shakiki kaman shakiki ne fi adami shakiki idan babu shakiki, illa fil mushtaraka, sai cikin matsala mushtaraka wanda muka yi bayani. Wa ibnul akhi, wato ainihin dan dan uwa kala aki kaman ubansa ne fi adamil akhi idan babu ubansa, kana shakikan aw li abi, wato shakiki ne ko li abi. Wala yarisu ibnul akhi lil ummi, sai dai kuma dan dan uwa ta wajen uwa baya gado. Mutum ne ya mutu sai ya bar matarsa, sai ya bar mahaifiyarsa, sai kuma ya bar wato ɗan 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 uwansa ta wajen uwa. Saboda sauran mata ne wannan, shi kuma ɗan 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 uwansa ne ta wajen uwa. Aha. Ya za a raba gado? Ga abin da mala ya ce, karin kai ku da nisa. Wala yarisu ibnul akhi lil ummi. Eh? Mutum ne ya mutu ya bar matarsa, ya bar mahaifiyarsa, ya bar jikansa namiji ta wajen ɗan uwansa ta wajen uwa namiji. Kuna abin dole a ce tab, shi wancan namijin nan bai da gado. Kun san mushkila? Mun riga mun ambata mun ce ikhwatul li ummi, akul li ummin ko uktul li ummin, masu ture su su ne waɗancan mun ambace su. Sukan haɗu da shakikai a ce dole a ba su gado. To amma ku sani, daga kansu ‘ya'yansu ba sa gado, ko da ko maza ne. Shine mushkila. Ɗan uwanka ta wajen uwa zai gaje ka, amma ɗansa ba zai gaje ka ba, saboda ya yi nisa, ya bi wani labi. Idan mai mata da yana kokowa wajen fahimtar yadda al'amari yake, wanda bai da mata fa, bai kamata a ce ya kasa ganewa ba. In kuwa ka kasa ganewa, to wajen lissafi ma ba za ka iya ɗaukar lissafi ba. Wala akhu lil abawaini yahjubu al akha lil abi, dan uwa uwa ɗaya uba ɗaya yana tsare dan uwa uba ɗaya. Wala akhu lil abi aula min ibni akhi shaqi, dan uwa ta wajen uba shi yafi cancanta akan dan dan uwa ta wajen uwa ɗaya uba ɗaya. Wa ibnu akhi shaqiqin aula min ibni akhi li abi, dan dan uwa uwa ɗaya uba ɗaya shi yafi cancanta akan dan dan uwa uba ɗaya. Wa ibnu akhi li abin yahjubu amman li abawaini. To kun ga wannan yana da muhimmanci. Mutumin da ya mutu Sai ya bar ɗan ɗan uwansa ta wajen uba. Ɗan ɗan uwansa ta wajen uba. Kun ga ɗansa kenan ko? Kaman ɗansa ne, amma dai ɗan uwansa ne ya haifa masa ta wajen uba. Eh, ɗan ɗan uwansa ta wajen uba. Sai kuma ya bar baffansa wanda suke da mahaifinsa uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Shine malam ya ce ɗan ɗan uwansa ta wajen uba shine yake da gado, shi ya fi cancanta akan baffansa uwa ɗaya uba ɗaya. Baffansa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da ubansa mahaifi. To shi yasa abin dake dake ne. Kun ga kenan ashe a harkan gado in kun duba za ku ga ƴan uwa uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya kaga sun fi muhimmanci akan wa? Akan baffa. Sai dai su ƴan uwa uwa ɗaya idan suka zo ba za su kwashe dukiya gaba ɗaya ba, to inda baffa zai samu shigowa kenan. Amma fa in babu ƴan uwa uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, sai yasa kun ga a can sama bai kawo mana baffa ba ko kaɗan. To in an zo layin baffanu, baffa wanda suke da mahaifi uwa ɗaya uba ɗaya shi ya fi cancanta akan baffan da suke uba ɗaya. Ina fata an gane. Kamar yadda wannan mataki yake, to haka yayayensu ma matakin yake. Na'am. Wa amman li abawaini yahjibu amman li abin. Baffan da suka hada da mahaifi uwa ɗaya uba ɗaya yana tsare wanda suka hada uba ɗaya. Wa banu akhin li abin, wa amman li abin yahjibu Ibna amman, Ibnu ammin li abawaini. Sannan kuma baffa ta wajen uba wato yana tsare ɗan baffa uwa ɗaya uba ɗaya. Wa ibnu ammin li abawaini yahjibu ibna ammin li abin, wato ɗan baffa uwa ɗaya uba ɗaya sannan shi ma yana tsare ɗan baffa uba ɗaya. Wa haka za yakunu al-aqrabu aula. Saboda haka gado haka akan dubi wanda yafi kusanci. To ku lura, baffan da suka hada uwa da uba, baffan da suka hada uwa da mahaifi, ba fade shi ba. Me yasa? Me yasa ba a fade shi ba? Mutum ne ya mutu sai ya bar baffansa amma uwansu ɗaya da mahaifinsa. Eh? Eh, bai da gado. Bai da gado. Ana nufin baffa uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, ta nan dangantaka tafi ƙarfi ko ƴaƴayensu maza. Amma ba baffa uwa ɗaya ba, balle ɗan baffa uwa ɗaya, ba a maganan wannan layi. Wala yarisu banu la'akawati ma kunna. To maganan da muka yi a can baya shine zai dunkula mana. Kun ga 'ya'ya maza na 'yan uwa mata ta kowane ɓangare ba sa yin gado. Dama wanda aka fi musu illa su ne uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya. Mutumin da ya rasu sai aka samu abin da ya bari ɗan ‘yar uwarsa uwa ɗaya uba ɗaya, dare ya ba shi tallafi amma ba gado ba, ba ya gado. Amma da uwarsa tana nan za ta yi gado. Ina fata an fahimta. Mutumin da ya rasu ya bar ɗan ‘yar uwarsa ta wajen uba, shi ma ba zai yi gado ba. Ga shi dai namiji ne, ba zai yi gado ba. Amma da mahaifiyarsa tana nan za ta yi gado. Amma tun da ba ta nan shi kenan babu magana. Waɗannan duk ana ɗaukar su zawil arhami. In aka zo za a ɗan ba da sadaka da ɗan wani taimako da menene sai a sa su a ciki. Yana iya yiwuwa ma wani sai ka samu a gidansa ya tashi.
A gidansa ya tashi ma ya ba shi yarsa ta aure, shikenan ita matarsa in ta je ta ɗauko gadon ubanta sai ta zo ta san ma mijinta. Ta san wa mijinta. Wanda mijinta yana matsayin menene nata? Yayanta ne. Sannan kuma wala banul banati, haka ma ‘ya'ya maza na ‘ya, mutumin da ya rasu sai ya bar jikansa namiji shi kadai ta wajen ‘yarsa mace, to ba zai gado ba. Ba zai gado ba, don ibnul binti baya gado. Sai dai yana da dangantaka mai ƙarfi, da mahaifiyarsa tana nan to ita za ta yi gado. Wala banatul akhi ma kana, to su ma ƴaƴa mata kakaf ɗinsu na ƴan uwa, shine na buga muku misali na yi tambaya a can. Mutumin da ya rasu ya bar ƴar ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, ya bar ƴar ɗan uwansa uba ɗaya, ya bar ƴar ɗan uwansa uwa ɗaya, shine wasu suka ce da masu rabi da masu kaza dukansu ba su da gado. Amma inda iyayensu suna nan za su yi gado, ɗaya ne kawai ba zai yi ba, shine ta wajen uba, saboda akwai uwa ɗaya uba ɗaya. Wala banatul ammi, haka ƴaƴa mata na baffa. An ce baffa uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya na gado, ƴaƴansa maza ma suna gado, amma ƴaƴansa mata ba za su yi gado ba, ba sa gado. Wala jaddun li ummin, haka ma kakan mahaifiya baya gado. Mutum ne ya mutu sai ya bar mahaifiyar mahaifiyarsa, sai ya bar mahaifin mahaifiyarsa, sai ya bar matansa uku ko huɗu. Ya za a raba gado? Suwaye masu gado? Ni na ji kun yi shiru ɗin nan, shi yasa nake kirkiro tambaya kawai maka muku. Ina son a motsa. An ji tambayin da na yi. Eh? Mutum ne ya mutu ya bar matansa huɗu, ya bar mahaifiyar mahaifiyarsa, kuma ya bar mahaifin mahaifiyarsa. Suwaye masu gado, suwaye ba za su yi gado ba? Eh? Matarsa, mutumin da ya rasu ya bar zaujat, matansa guda huɗu, sannan ya bar ummu ummin, mahaifiyar mahaifiyarsa, sannan ya bar abu ummin, abu ummin wato baban mahaifiyarsa. Kun ga fa ba mahaifiyar ita, yasa aka kawo wannan. To matansa suna da nawa? Suna da 1/4 saboda bayi da yaya. Mahaifiyar mahaifiyarsa tana da nawa? Eh? Tana da 1/3 saboda babu yaya, babu kowa. Ta karɓi mahaifiyarta. To sai mijinta oga kwata-kwata shine mahaifin uwar wanda ya rasu. Shi kuma mai yake da ki? Ai kaka ne shi ma. Eh? Eh? To ai a nan ba gadon da za a bashi, bai da gado. Sai na za ku bashi gado? Matarsa ce za ta yi gado saboda ita ta haifi wancan. Shi da ya fito ta ɓangaren uba, shi ya haifi uban mamaci. Da shi ya haifi uban mamaci ba wanda ya sai ture shi, sai ma ya ture mutane. Karfa kumanta.
Mun faɗa uwa tana gado, mahaifiyarta tana gado, mahaifiyar mahaifiyarta tana gado, mahaifiyar mahaifiyarta tana gado, har illa ma sha Allah. Matukan babu na ƙasa na can suna abin nan. Kaji an ambaci mazajensu? Ba ambata ba. Akwai mai magana? Na'am. Wala jaddun li ummin, kaka ta wajen uwa baya gado. Wala ammu aku abika li ummi, to fa baffan dan uwanka, aku abika dan uwan babanka, li ummihi ta wajen mahaifiyarsa. Baffa ne amma dan uwan babanka ta wajen mahaifiyarsa, wa kenan? Eh, kun san su yadda suke kawo a larabcin ne sai an yi jonin jone. Ai a can baya na faɗa, na ce baffa uwa ɗaya uba ɗaya yana gado, ‘ya'yansa maza ma suna gado, haka ne? Baffa uba ɗaya yana gado, ‘ya'yansa maza ma suna gado banda mata. Sai na ce baffa wanda suka haɗa uwa da uba baya gado. To balle yayi magana, shine yake magana. Wannan baffan ne yake magana. Shi ma baffa ne ko ba baffa ba? Eh? Wanda suka haɗa uwa da uba baffa ake kiransa da Hausa. To ya kamata a bashi wani suna saboda a gado ya bata ribibi. Eh, wane ne baffa ne kan? Kanin baba ko yayan uba ko? Uwa ɗaya uba ɗaya shine baffa? Ko uba ɗaya shine baffa? Ko uwa ɗaya shine baffa? Dukansu baffanu ne ko? To amma masu gado uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ne, uwa ɗaya ba sa gado kwata-kwata. Zawil arhami shine magana. Ina fata an gane. Wala yarisu abdun, bawa baya gado. Wala man fihi baqiyatu riqqin, haka ma wanda yake akwai sauran bauta a cikin sa, kaman almukatab, kaman almudabbar, kaman sauransu, ummu walad. Wala yarisu almuslimu alkafira wala alkafiru almuslima. Wannan hadisi ne. Musulmi baya gadon kafiri, kafiri baya gadon musulmi. Wala ibnu akhin li ummin, dan uwa ta wajen uwa baya gado. Mun ambata ta baya. Dan uwan da ka hada uwa ɗaya da shi shine yake gadon ka. Randa duk babu shi, ƴaƴansa ba sa gado, ko da maza ne. Ƴar uwarka da kuka hada uwa ɗaya da ita, ita take gado. Randa babu ita, sai aka samu ɗanta namiji, ba zai gado ba, balle ƴarta mace. Wala jaddun li ummin, ya sake maimaita mana, wanda ya haifi mahaifiya baya gado. Wanda ya haifi mahaifiya baya gado, sai wadda ta haifi mahaifiya ita take gado. Wala ummu abil ummi, ko kuma wanda ta haifi baban mahaifiya ba ta gado. Wanda ta haifi baban mahaifiya ba ta gado, sai dai wanda ta haifi mahaifiyar mahaifiyar mahaifiya ita take gado. Wala tarisu ummu abil abi, wanda ta haifi uban uba ba ta gado, ba za ta yi gado ba. Amma uban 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 har can sama duk suna gado. To sai dai wani lokaci akan samu waɗansu kakanni, akwai wasu masabobi da suka yi la'akari da waɗansu kakanni haka, sukan ce ya ba su gado. Ma'a waladiha abil mayyit. Yanzu idan an samu wanda ta haifi wanda ya haifi wanda ya haifi mamaci, sannan kuma akwai ɗanta, ba yadda za ta yi, ba zai yayi gado ba.
Wani lokaci ta ɓangaren uba, in aka rasa mazaje aka samu wata mace kaka ce, to za ta iya haɗuwa da kaka ta ɓangaren uwa, ita ma wanda take nesa. Amma wannan sai an samu karewan dangi. Wala tarisu ikhwatun li ummin ma aljaddi lil abi wala ma al waladi wa waladil waladi zakaran kana al waladu aw untha. Wannan shine darasin mu na gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka fala daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.